Lamari na ƙara ɗaukar zafi tsakanin Amurka da Najeriya. A yanzu kuma rahotanni na nuna cewa fa Amurka ta hana wasu gwamnonin arewacin Najeriya da kuma wasu manyan 'yan Najeriya guda 12 shiga ƙasarta. Hakan ya zo ne bayan da dai gwamnatin Amurka ta zargi cewa ana kisan kiyashi ga Kiristoci a Najeriya. Hakan ya sa Amurka ta gargaɗi Najeriya da cewa ko ta ɗauki mataki ko kuma ita Amurka ta ɗauki mataki da kanta, kuma mataki na soji. Wannan magana dai ya fusata 'yan Najeriya da dama har da shugaban ƙasa, inda ya mayar da martani da cewa fa wannan zargi ba gaskiya ba ne. A bayan ma lokacin mulkin marigayi Buhari, shugaban na Amurka ya taɓa yin irin wannan zargi, amma fa a lokacin Buhari ya mayar masa da martani daidai da maganar da ya yi. Wasu manyan 'yan ƙasa kamar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya ce ba a fuskantar bambancin addini a Najeriya, ya kamata ma Amurka ta taimaka wa Najeriya da kayan yaƙi na zamani ne domin yaƙi da matsalar tsaro. Shi kuma Sheikh Ahmad Gumi ya buƙaci Amurka da ta janye wannan kalaman nata. 'Yan Najeriya dai da dama na ganin wannan hukuncin da Amurka ke shirin ɗauka a kan Najeriya ba zai fidda ɗa mai ido ba. To ku menene ra'ayinku?